Allah ya bar ma kansa sanin gaibu, kuma ya hana mu bincike game da shi. Ba ma ya hana mu ba, akwai azabar da za a yi ma mutumin da yake sauraron maganganun mutane, wanda zai yana tafin wayan wani saboda ya ji maganarsa. Da yake mun taho wani zamani yanzu wani kafa ne na sharri, saboda ka za a ɗauki magana ka a watsa ma duniya, abinda baka ma faɗa ba za a faɗa. Manzon Allah ya ce manistama'a ila hadisi qaumin, duk wanda ya ji zancen wasu mutane, wa hum lahu karihuna, su bu su so ya ji ba, aw yafirruna minhu, koko sun guje shi, sun guje shi akan ya ji maganar, amma sai da yayi ƙoƙari ya ji magana. Manzon Allah ya ce subba fi uzunhil anu, za a zuba masa dalma a wuyan a kunnansa yawmal qiyamati, a ranar tashin kiyama. Wato idan an tashi a filin hisabi, Allah zai ɗauko dalma a narka a ɗura a kunnuwansa. Kaga kenan annabi bai bambanta mana maganar banza ko magana mai kyau. Saboda haka zaka ce ai ni ina zaton matata tana kaza, shi yasa naje nace a nemo mun zancenta. Manzo Allah ya ce manistama'a ila hadisi qaumin, duk wanda yayi ƙoƙarin ya ji maganar wasu, wa hum lahu karihuna, alhali su ba su so ya ji ba, saboda ka shi sai da ya ƙoƙarin ya ji, au ya firruna minhu, koko sun guje ka ba sa son ka ji, saboda ka kai sai da kai ka naci ka ji. To wannan shine hukuncin da Allah zai mutum a filin hisabi, ba wai mazaunin sa a wuta ba ne. Annabi ya ce yawmal qiyama, kafin a je wuta ko aljanna, a tsayuwar hisabi da za a yi, mutum yana fitowa daga kabari, za a narka dalma a dura a kunnuwansa. Saboda me? Saboda ya shiga hurumin Allah.